Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin furcin da Ɗan Bilki Kwamanda ya yi bayan tsinanne da kuma muguwar duka da wasu jami'an tsaron 'yan sanda da ba san ko suwaye ba suka yi masa akan cewa suna zargin sa da zagin Uba Sani, wato gwamnan jihar Kaduna, inda dai suka masa jina-jina kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo.
Saboda kaga shi yasa aka yi min, dan haka in ma da kashe ni za su yi, Uba Sani ne isa a kashe ni.
Sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyon. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yadda asusun bankin duniya na IMF ya ba da tallafin naira dalar Amurka naira dala 71 tallafi ga gwamnatin Nijar. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda a ƙasar ta Najeriya aka ƙara albashin ma'aikata mafi ƙaranci ya koma naira 70,000 daga 30,000. Sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda wasu suka yi furuci akan dukan tsiyan da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda. Wasu dai gani suke ai bakinsa ne ya jawo masa, wasu kuma gani suke fa 'yan sandan da suka masa wannan dukan ba su kyauta ba, tunda duk wani ɗan siyasa a yana da dama da kuma 'yancin faɗan na bakinsa. Sai dai kuma kazalika za dai ku da 'yan jamhuriyar Nijar su kuma suke murna da kuma jin daɗi akan cewa wannan ma kaɗan ya gani, daren da ya sake ya shigo ƙasar ta Nijar to abun fa sai ya fi haka muni. Amma ma sauraro, kafin da muka yi ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Wannan kusan duka da kuke gani, 'yan sanda ne suka yi min shi, suka zo suka ɗauke ni, suka kama ni, suka samu Hong Kong, suka ce me yasa nake zagin Uba Sani. Kaga kenan Uba Sani ne isa aka yi min wannan wulaƙancin, duka da bulala, duka da ko ina haka suka je bakin ruwa ma suka je suka ce za su kashe ni, su jefa ni a bakin ruwa a banza. To wannan duk abin da kuke gani dukansu ne, 'yan sanda ne. Daga ƙarshe bayan sun mun abin da suka mini suka sake ni, sannan na zo. Amma abin da zan iya gane, zan gane wasu daga cikinsu, sannan kuma zan gane wajen da suka zo suka ɗauki mukullin Hong Kong, suka ɗauki mukullin Hong Kong, suka kwaɓe mana Hong Kong. Daga ƙarshe kuma suka ajiye ni, sun mun wulaƙanci ƙarshe. Kaga kenan ma'ana Uba Sani ne isa a yi mun wannan, tunda shi suka ambata har suke cewa ma zan je wajen, suka yi mun bidiyo suna duka na, suna bidiyo, suna zagi na, suna cin mutunci na. To duk wannan abin da kuka gani dukan 'yan sanda ne, da bulala da hannu da ƙafa, haka suka dinga duka na.
Bayan dai irin wannan jina-jina da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda da kuma irin wannan furuci da ya fito yake yi akan inda yake jaddada cewa Uba Sani ne yasa a yi masa wannan mummunar duka, kuma kazalika ko da kuwa kashe shi aka yi to fa tabbas Uba Sani ne gwamnan jihar Kaduna shi yasa a yi hakan. Sai dai kuma gwamnan jihar Kaduna ya baranta kansa da dukan da wasu 'yan sanda suka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda, yayin da gwamnan ma dai ya sanya kan cewa za a gurfanar da bincike domin ganin 'yan sandan da suka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda dole za a bincike su kuma a tuhume su, a ji dalilan da ya sa suka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda wannan mummunar duka inda suka faffasa masa baya. A Ɗan Bilki Kwamandan yake ikirari akan cewa sun ce za su iya kashe shi ma su jefa shi a cikin ruwa. Gwamnan jihar Kaduna dai ya sanya a gudanar da kwakwaran bincike, kuma kazalika ya bayyana kan cewa ba shi ya sa a yi wa Ɗan Bilki Kwamanda wannan mugun bugun ba. Don fa tabbas Ɗan Bilki Kwamanda fa ya bugu. Asusun IMF na duniya zai ba wa gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dalar Amurka miliyan 71. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya sanar da cewa a ranar Laraba zai bai wa gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar tallafin makudan kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 255 bayan rikicin tattalin arziki da ƙasar ta faɗa sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar da ta wuce. Sanarwar na zuwa ne bayan nazarin da majalisar zartarwar asusun ta yi karo na huɗu da kuma na biyar kan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta yammacin Afirka. Matakin zai ba da damar aika dala miliyan 71 a lokaci guda, a cewar IMF cikin wata sanarwa, inda jimillar adadin kuɗin da za a bayar ga jamhuriyar Nijar ɗin zai kai miliyan 255 yayin da ake ci gaba da aiwatar da shirin har zuwa ƙarshen watan Yunin shekara ta 2023. Rikicin siyasar da ƙasar ta faɗa ya janyo tseko, abin da ya sa ƙudurin ruwa na basukan gida da waje ya ƙara taruwa, kamar yadda asusun ya bayyana. Rikicin siyasa ya yi wa tattalin arzikin Nijar illa matuƙa, Da kuma takunkuman da suka biyo bayan juyin mulkin watan Afrilun shekara ta 2023, kamar yadda asusun ya bayyana kan cewa takunkumai da kakkaɓa wa ƙasar ya yi gagarumin ruguza wasu ɓangarori na tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. IMF na ɗaya daga cikin cibiyoyin ƙalilan na duniya da ba su na ɗaya daga cikin cibiyoyin ƙalilan na duniya da ba su yanke ba da tallafi ga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. Har ma dai asusun ta IMF ta yi har ma dai asusun ta hasashen cewa tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar zai farfaɗo daga kaso 10.6 a cikin wannan sabuwar shekara da muke ciki ta 2024. Haka kuma zalika dai gwamnatin ƙasar ta Saudiya ta tattauna da shugaban ƙasar na Rasha wato Vladimir Putin. Yariman Saudiya Muhammad bin Salman ya tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin ta wayar hannu. Jaridar Saudi Gazette ta rawaito cewa shugabannin biyu sun tattauna yadda za su yaukaka dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, a taƙaice da yadda za su ƙara danƙon zumunci da kuma yadda za su ƙulla yarjejeniya da kuma ƙara danƙon zumunta tsakanin gwamnatin Saudiya da kuma gwamnatin ƙasar ta Rasha, wanda za su samar da ƙasashen ci gaba ta fannoni daban-daban. Ƙasashen Rasha da Saudiya na cikin ƙasashe mafiya arzikin man fetur a duk faɗin ilahirin duniya. Shugaban Rasha dai yana ƙoƙarin ƙulla ƙawance da ƙasashen yankin Asiya bayan samun tsamin dangantaka tsakanin ƙasarsa da kuma ƙasashen yamma kan batun yaƙin da ke faruwa a Ukraine, wanda dai har kawo yanzu dai ana ci gaba ne da gwabza yaƙi, wanda har kawo yanzu dai yaƙin dai bai yi ƙasa a gwiwa ba. Haka kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya dai ta bayyana kan cewa za ta ƙara ba da albashi daga za ta fara baiwa ma'aikata albashi, inda albashin dai zai koma naira 70,000 a ƙasar ta Najeriya. 'Yan majalisar wakilai sun sadaukar da rabin albashinsu don tausayawa 'yan ƙasar ta Najeriya sakamakon halin matsin lamba da 'yan ƙasar ta Najeriya suke ciki. NLC ta amince da ta yin albashi naira 70,000 mafi ƙanƙantan albashi. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC sun sanar da amincewarsu ta naira 70,000 a matsayin albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan ƙasar ta Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ne ya amince da sabon albashin a ganawarsa da wakilan ƙungiyoyin 'yan ƙwadago na ƙasar a ranar Alhamis, wato yau kenan. Wannan na zuwa ne bayan kwashe tsawon lokaci ana takaddama tsakanin 'yan ƙwadago da kuma gwamnatin Najeriya game da sabon albashin mafi ƙanƙanta ga ma'aikata. Shugaban NLC Joe Ajaero ya ce sun amince ne da tayin 70,000 saboda akwai abubuwa da ke kunshe da ya kira na ƙarfafa gwiwa. Ƙungiyar ta ce abin da ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa na amincewa da tayin shine alƙawarin da shugaban ƙasar ya ɗauka na sake duba albashin duk bayan shekaru 3 maimakon shekara 5, kamar yadda mataimakin shugaban Kabiru Adamu Minjibir ya shaida wa manema labarai a fadar shugaban ƙasa. Dubbannin 'yan Najeriya dai suna ganin cewa eh tabbas wannan zai ƙara taimakawa, amma fa su fa ba fa wannan shine abin da suke buƙata ba. Babban abin da suke buƙata shine a rage kayan masarufi na abinci, yadda ko da baka karɓan albashi za ka yi gagarumin matuƙar jin daɗi a ƙasar. 'Yan majalisar wakilan Najeriya sun amince da azabtar kaso 50 na albashinsu na tsawon watanni 6 kacal a wani mataki na nuna tausayawa ga yanayin matsin tattalin arziki da yunwa da 'yan Najeriya ke ciki a halin yanzu. Wannan dai ya biyo bayan amincewa da gyaran da bukatu da mataimakin shugaban majalisar Benjamin Kalu yayi na buƙatar 'yan majalisa da sadaukar da kaso 50 na albashinsu nasu na naira 600,000 da suke karɓa. Honorable Benjamin Kalu ya ce zabtar albashin nasu zai taimaka wa gwamnati wajen sauƙaƙa wa 'yan ƙasar rayuwarsu a halin mummunan rayuwa da 'yan ƙasar suke fama. Hakan na nufin 'yan majalisar wakilai guda 360 za su tara tsabar kuɗi har naira miliyan 600, naira miliyan 648, wato fiye da rabin naira biliyan 1 idan aka zabtare musu naira miliyan 800 a duk wata, kuɗin da za su haɗa kenan. Wanda kuma ana ganin cewa eh wannan ɗin zai iya gagarumin taimakawa wurin halin matsin rayuwa da ƙasar ta Najeriya ke ciki. Amma kuma fa har yanzu dai wasu fa suna bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa fa tabbas 'yan ƙasar ta Najeriya fa suna cikin mawuyacin hali ne, domin su ba wa'innan ƙare-ƙare da kuma rage-ragen albashi ne su ne abin da suke buƙata ba. Babban abin da 'yan ƙasar ta Najeriya suke buƙata shine a sauƙaƙa musu, a dawo da tallafin da aka ciccire, a dawo da subsidy na man fetur da kuma wasu tallafe-tallafe da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta cire, wanda ya jefa 'yan ƙasar cikin halin inna lillahi. Wanda dai a halin da ake ciki fa yanzu dabannin matasa ne suka fusata tare kuma da zaman shirin ko ta kwana domin gudanar da zanga-zanga. Sai dai wasu kuma na Sai dai wasu kuma na ganin cewa tabbas zanga-zangan da za a gudanar a Najeriya, matuƙar idan 'yan Najeriya suka daure suka jure har suka iya gudanar da zanga-zangan cikin kwanciyar hankali da kuma lumana, tabbas hakan zai kawo ci gaba, hakan zai kawo gagarumin ci gaba a ƙasar ta Najeriya. Domin daga ayyanawa za gudanar da zanga-zanga har gwamnatin ta fara wasu gyare-gyare saboda dai kada a gudanar da zanga-zanga, duk da irin kiranye-kiranye da malaman ƙasar ta Najeriya, musamman ma na arewacin ƙasar ta Najeriya, suke yi wa matasa da kada su sake su gudanar da zanga-zanga. Wasu matasan ne sun ce cewa su babu gudu babu ja da baya, dole sai sun gudanar da zanga-zanga. Wasu kuma sun ce cewa su ba za su taɓa gudanar da zanga-zanga ba. To fa lamarin ƙasar ta Najeriya dai sai dai kawai a ci gaba ta ƙasar da addu'a. Don fa tabbas lamarin fa ya wuce tunanin mai tunani, duba da irin abubuwa da dama da suke addabar ƙasar ta Najeriya. Domin ba iya abubuwa ɗaya ba ne suke damun ƙasar ta Najeriya, abubuwan da suke damun Najeriya suna da yawa.